شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن
نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. باك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirinmu na Alkur'ani mai girma a wannan wata mai albarka, watan Ramadan, a wannan masallaci mai albarka, Masjid Kitabu wa Sunna ala manhajin Salafiya, unguwar Jigwal, garin Biu, jihar Borno. Muna daren Juma'a, Juma'a ta uku a wannan wata mai albarka, watan Ramadan, da Allah ya azurta mu da juma'o'i guda uku tun daga yanzu, kuma a gaba ma za a sake samun ƙare-ƙarensu. A hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1444, ta zo daidai da kenan daren Juma'a, daren 16 kenan, yawwa, ga watan Ramadan shekara ta 1444, ya zo daidai da daren 7 ga watan 4, watan April, miladiya shekara 2023. Muna na a cikin Suratu Yusuf alaihi salam. A karatunmu na jiya muna nan a Suratu Yusuf, muna kan aya ta 100. A arama zai karanto mana daga faɗinsa falamma an ja albashir. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا. قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون. قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين. قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم. فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين. ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم.
الحكيم. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون.
Ubangiji ta'ala yake cewa wa rafa'a abawaihi alal arshi wa kharru lahu sujjada wa qala ya abati hadha ta'wilu ru'yaya min qablu qad ja'alaha rabbi haqqan. Mun yi bayani a karatukanmu na jiya da shekaran jiya. A shekaran jiya mun tattauna wa rafa abawaihi alal arshi wa kharru lahu sujjada, yadda ya ɗaukaka su ya zaunar da su akan gadonsa na mulki kuma suka yi masa gaisuwa na ban girma. Jiya kuma mun yi bayani wa ya min qablu qad ja'alaha rabbi haqqa, yace ya baba hadha ta'wilu, wannan shine fassara. Ta'wil ala ya ulu ne, ma ala ilaihi amri ko ma ala ilayya, ma ala ilaihi, ma'ana wannan mafarkin da na yi, haza ta'wilu ru'yaya, wannan shine abin da mafarkin nawa ya koma zuwa gare shi, ma'ana fassararsa. Shi mafarkin baki aka ja, wannan abin da ya faru a ya samu wannan mukami aka yi masa gaisuwar ban girma, haza ta'wil, wannan shine fassarar wancan bakin, fassarar wannan mafarkin. Kad ja'alaha rabbi haqqa, haƙiƙa ubangiji na ya sanya mafarkin ya zama gaske. Shine jiya muka yi bayani akwai mafarki mai nisan zango, mai nisan fassara kenan, akwai mafarki mai gajeren zango, mai gajeren fassara. Mun ce duka suratu Yusuf ya faru, mun kawo misalansa na nisan zango da gajeren zango a suratu Yusuf da sauran surori, musamman kamar mafarkin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, shi ma ya yi mai gajeren zango da mai nisan zango, duka mun kawo bayanai a kai. Sannan kuma haza ta'awilu ru'yaya min qabl, wannan ya nuna Allah madaukakin sarki yakan haska wa mutum nasara. In ya haska masa kuma ba dole ya samu nasarar take ba, sai an kwana biyu. Shi yasa malaman tafsiri suke cewa lokacin da annabin Allah Zakariya ya roƙi Allah haihuwa, da Allah ce ya Zakariya inna nubashshiruka bi ghulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samiya. Wato da Allah ya karɓi roƙonsa cewa ana masa albishir da ɗa mai suna Yahya, to aka ce fa da Allah ya masa alƙawarin kuma Allah ya ce za a bashi, wasu ka ce sai da aka yi shekaru sama da 10, wasu ce 17 kafin aka ba su haihuwar. Saboda haka ba wai don Allah ya ce zai baka dole ya baka shi baina lailatin wa duhaha ba, yawa ko kuwa baina sabahin wa duhaha ko lailati wa duhaha ba. Eh, Allah yana iya cewa zai baka, amma ana iya ɗaukar lokaci a kai. To kaga anan Annabi Yusuf a dare ne ya yi masa, aka jefa sa rijiya, gari bai waye ba. Ya fito daga rijiya ya zama fursuna, gari bai waye ba. Sannan kuma ya je ya zama bawa, gari bai waye ba. Daga nan ya shiga kurkuku, gari bai waye ba. Duk baƙin ciki ne, duhu bayan duhu. Amma lokaci ɗaya, a rana ɗaya, Allah ya yi masa ya zama ba fursuna ba, ya zama wankakke a idon jama'a, kuma ya zama minista. To kaga haka Allah yake kayansa.
Abinda kawai ake so, ta'arraf ila Allah fi raha ya arifka fi shidda. Ka tuna da Allah a yalwa, zai tuna da kai a tsanani. Annabi Yusuf shekara 950 yana da'awa, yana fama, daga baya Allah ya halakar da maƙiyansa. Saboda haka sannu sannu baya hana zuwa. Kasantuwarka a wahala, Allah bai manta da kai ba. Shi yasa ya ce haza ta'wilu ru'ya min qabl, ga fassarar mafarkin da na yi tun kafin haka. Kad ja'alaha rabbi haqqa, Ubangiji na ya sanya mafarki na ya zama gaske. Kenan ba mai sanya mafarki ya zama gaske sai Allah. Da yawa ko wanda zai mafarki ƙarya ne, zai mafarki an mutu masa, in ya je ko sai ga ba a mutum ba. Zai iya mafarki wani ɗan uwansa da ya mutu ya dawo, ko dan ya tashi ba zai gan shi ba. Wannan kenan hadha ta'wilu ru'ya min qabl. Ar-ru'ya mafarki ne. Allah ya kira mafarki da wannan suna a nan, iz qala Yusuf li abihi ya abati inni ra'aitu, kaga daga ru'ya ne. Sannan kuma sai ce ya bunayya la taqsus ru'yaka, kaga mafarki ne, ala ikhwatika fa yakidu laka kaida. Nan kuma hadha ta'wilu ru'ya min qabl, laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqqi la tadkhuluna ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur madha tara. Ay ƙarshe ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya. Ru'ya mafarki ne. Akwai malaman da suke ganin akwai mafarki ru'ya, akwai mafarki hulum. Wasu suka ce hulum shine mugun mafarki, mugun mafarki. Amma a ru'ya wasu suka ce mafarki na alkhairi, wasu suka ce ko yana ɗaukan mafarki na alkhairi, yana ɗaukan mafarki na sharri. To amma galibi ana ambatansa akan mafarki na alkhairi, domin la tasus ru'yaka ala ikhwatika, kaga mafarkin ya zama wani ana masa gaisuwar ban girma, ka mafarki ne na alkhairi. Shine hadha ta'wilu ru'yaya da la taksus ru'yaka ala ikhwatika. Sannan kuma wa ma sannan kuma faɗin Allah mana sarki, laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqqi la tadkhulunna al masjid, shiga Hajj Makka ayi hajji lafiya, ai mafarki ne na alkhairi. Shi yasa ce laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya. Shi yasa annabi ya ce ar-ru'ya min Allah a hadisi, wal hulmu min ash-shaytan. Ar-ru'ya kyakkyawar mafarki min Allah, daga Allah ne. Wal hulum mugun mafarki kuma min ash-shaytan, daga shaytan ne. To Annabi Yusuf ya ce wa babansa hadha ta'wilu ru'yaya min qabl, wannan shine fassarar mafarkin da na yi kafin yau. Kad ja'alaha rabbi haqqan, Ubangiji na ya sanya wannan mafarkin ya faru da gaske, ya tashi daga duniyar mafarki ya shigo duniyar farke. A mafarki na gani, amma gashi nan ya dawo a farke. To ƙarinmu na yau, wa qad ahsana bi iz akhrajani min as-sijni wa jaa bikum min al-badwi min ba'di an nazagha ash-shaytanu baini wa baina ikhwati. Tarjamar sa wa qad ahsana bi, yani wa qad ahsana ilayya. Alhamdulillah. Yahdikum Allah subhanahu wa qad ahsana bi, haƙiƙa Allah ya kyautata a gare ni, idh akhrajani min as-sijni, lokacin da ya fitar da ni daga kurkuku, wa jaa bikum min al-badwi, kenan wa qad ahsana bi iz ja'akum min al-badwi, kuma Allah ya kyautata mun yayin da ya zo da ku daga badwi. In ka fassara badwi ƙauye, akwai hadisin da kuwa yake ishara Allah baya turo annabi daga ƙauye, sai dai a turo shi cikin ummul qura, headquarter na ƙasa. Bayan shedan ya yi ziga baini wa baina ikhwati, ya ƙulla gaba tsakanina da ƴan uwana. To mu ɗauki jumlar farko, wa qad ahsana bi, haƙiƙa Allah ya kyautata mun, idh akhrajani min as-sijni, lokacin da ya fitar da ni daga kurkuku. As-sijnu kurkuku, an gane ko?
As-sijnu, kurkuku. Kurkuku, Suratu Yusuf yana daga cikin surar da ta cika ta batse kuma ta tumbatsa, akwai komai da komai a ciki. Makircin maza ya zo a ciki, makircin mata ya zo a ciki. Makircin maza, iz qalu la Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba inna abana lafi dalalin uqtulu, duk wannan makircin maza ne. Yusuf awidrahu arda, duk makircin maza ne. Waja'u ala qamisihi bidamin ko kadhib ko kadib, duk wannan makircin maza ne. Faɗin su ya abana inna zahabna nastabiqu wa tarakna Yusufa, mun bar Yusuf a wajen kayan kerkeci ya cinye shi, duk wannan makircin maza ne. Sannan kuma wa qalat hayta lak ko hi'ta lak ko hayyatu lak ko ha ana laka, kaga wannan duk makircin mata ne. Ma jaza'u man arada bi ahlika su'an, sharrin zinan da ta yi masa, makircin mata ne. Kaga makirci kala kala, na mazan ya zo, na matan ya zo, an gane ko? Sai dai makircin da aka yi masa na maza a nan ya fi muni, don mazan da suka yi masa makircin nan bai dace su yi masa ba, tunda suna family ɗaya, babansu ɗaya, ai bai dace su ƙulla masa wannan makircin ba. Ita matar kuma wancan bare ce. Kaga na mazan shine abin ban mamaki. Shi yasa malamai suke cewa, wasu su ce wai mace ta fi miji makirci. Wannan magana ne suna ɗauka wannan fiƙihun daga faɗin Allah, innahu min kaidi kunna inna kaida kunna azim. To ya kamata mu ce waye ne ya ce inna kaida kunna azim ɗin? Ba Allah ne ya faɗa ba, matar Azizu Misra ce. Afwan, mijinta ne, mijin ma kafiri ne. Falamma ra'a qamisahu qudda min duburin qala, mijinta ne ce innahu min kaidi kunna inna kaida kunna azim. Wannan mijinta ne faɗa, kuma shi kafiri ne. Amma namiji yana makirci, wannan Allah ne ya faɗa a harshen Annabi Yaqub. Annabi Yaqub ya ce wa Yusuf, la taksus ru'yaka, kar ka faɗi mafarkinka, ala ikhwatika, wa ƴan uwanka mazan nan, fayakidu laka kaida, za su ƙulla maka makirci. Wa ya faɗa? Annabi Yaqub. Kuma a matsayinsa na annabi, wa ma yandiqu anil hawa, shi ma in huwa illa wahayun, wahayi aka yi mishi. Kaga fayakidu laka kaida, wannan abin. Saboda haka a jama'a, kar a fake da inna kaida kunna azim a ce makircin mata yana da girma fiye da maza. Eh, makircin su babba ne, na maza ko ya girmi nasu. Duk makircin mata baya wuce a zaman gida, ta yi makirci a saki kishiyarta, ko ba ka ba, duka makirci kishiyarta, ‘ya'yan kishiyoyinta, kaza kaza. Amma duk wani kulle-kulle da za a yi a yi juyin mulki a duniya, a kifar da gwamnatin ƙasa, sojoji maza ne suke wani abu. An gane ku? Dukkanin makirce-makirce na in an zo zaɓe, a yi arin gizon ƙuri'a, a fasa akwati, a sace akwati, a gudu da shi, a ƙona INEC, a yi kaza, a yi kaza, masu ƙullawa maza ne, masu aiwatarwa maza ne. Sannan ɗauki gungu-gungun kidnappers, sai dai ka ji su Bello Turji, su waye, wani gungun kidnappers ne a Najeriya ka ji ogar su mace ce. Kuma kidnapping ba makirci ba ne? Makirci ne. Sannan kuma ka zo ka sake dubawa abubuwan da 'yan ta'adda suke yi, Muhammad Yusuf mace ce? Matarsa ma ba a san shi ba. Shekau mace ce? Su Abu Katada, Abu Kaka, Abu waye da suka yi ta yi, Abu RPG, ko ba gaba, su wane ne, su wane ne, duk maza ne suka wahalar da sojojin Najeriya. Don ba taba jin ga wata mace ita ce amira na wani yanki ba. Inna min kaidikun. In ka ji babban a ƙasashen mu, za mu ji manya-manya masu mukami sun saci kuɗi. Ana samun ɗaiɗai ko mata, amma yawanci mai maza. Ba ga 'yan gidan mai masu zo sun ɗauki gidan mai suna ba wa mata sayar da mai ba.
Da ita in abin da ya wuce foda da jambaki shi ke ta ba ruwanta, ko ba haka ba? Saboda haka a maza makirai ne na ƙarshe. Za ka gama ganewa kowane annabi da ya zo ya zamaninsa, kowa yana da big boss. Annabi ne star, kowa yana da big boss. Ko duk big boss ɗin nan za ga maza ne suke wahalar da su. Yanzu big boss a zamanin Fir'auna waye? A zamanin Annabi Musa, Fir'auna mace ce ko namiji? Wayanda suka wahalar da Annabi Musa su huɗu ne: wa Fir'auna ɗaya, wa Ƙaruna biyu, wa Hamana uku, sai ko wa adallahum Samiri. Kaga Fir'auna namiji ne ko mace? Namiji. Shine in ana maganan arne a mutane, Fir'auna ake misali da shi. In ana maganan babban arne a mutane, Fir'auna ne. Babban arne a aljanu, Iblis ne. Iblis namiji ne ko mace? Ya Iblis, ma ya Iblis, ma mana'aka an tasjuda? Ba ce ma mana'aki an tasjudi iz amartuki? Qalat ana khairun minhu. Hai, bata ce mace ba, namiji ne. Ya Iblis, malaka ma mana'aka an tasjuda? Saboda haka kaga big boss a aljanu Iblis ne, namiji ne. Big boss a mutane Fir'auna ne. Sai wanda suka rufa masa baya, Ƙaruna, Hamana, Samiri, duk maza ne. Ko su suka wahalar da Annabi Musa. Sha ne Musa mata ma taimakonsa suka yi, domin mamarsa ta yi ta renonsa. Da aka jefa shi a kogi, ya je matar Fir'auna ta ce: "Qurratu aynin li wa laka, kar a kashe shi, la taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattakhidahu walada." Kuma da ya je ya gudun hijira Misra, mace ce ta nema masa aiki a wajen babanta: "Ya abati sta'jirhu inna khayra man ista'jarta alqawiyul amin." Amma namiji Fir'auna tsangwaman sa yi, namiji Karuna tsangwaman sa yi, namiji Hamana tsangwaman sa yi, namiji Samiri cin amana sa ma yi. Ina fata an gane. Sannan kaga wannan misali kenan. Mu dawo baya baya, annabin ƙarshen zamani, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bosa wanda suka wahalar da shi sun kai 10, sai da ya alƙanud a kansu, aka jera gawarwakinsu a jere a Badar. Akwai tabbat yada Abi Lahab. To Abi Lahab ba namiji ba? Su Abi Lahab, su Abu Jahal, su Walid ibn Mughira, su wane ne, duk maza ne suka wahalar da Annabi. Wanda ya fasa masa hulan yaƙi a wajen yaƙi, ya karya masa haƙori, duk maza ne. Wayanda suka jefe shi a Ɗa'ifa, duk su ne. Saboda haka a ba a ce wai makircin mata ya fi na maza, wannan magana ne. Eh, wannan magana ne. Maza ma ba tayin baya ba ne, ba tayin baya ba ne. Yanzu dukkanin jami'an tsaro da ake ta ɗaukawa, don yanzu in ka je IPOB ɗin nan maza ne, masu leading ɗin ƙungiyar maza ne. Ka zo Boko Haram, maza ne masu leading ɗin abun su ne. Ka je kidnappers, maza ne masu leading ɗin abun, maza ne. Ka duba duk duniya, har yanzu wace mace ce a yau a duniyan nan, ko a yan ISIS ko me, ta fito ta ce ita tana leading ɗin wata gang na 'yan ta'adda? Babu. Sace maza ba su da makirci? Suna da makirci ba. Tunda mun ce juyin mulki suna iya, kifar da mulki suna iya yi. Saboda haka tabbas mata suna da makirci, amma makircin maza ya fi na mata, tunda ya ce faikidu laka kaida. Yanzu ko malamai masu da'awa, suwa suka fi wahalar da su? Maza ne, maza ne. Saboda haka wannan surar ya tallata yadda mata maza suke makirci, mata suke. Amma yanzu yan uwan Yusuf su suka kulla makirci, sai bayan shekara 30, 40, ba ma su ne abu nan ba, sai daga baya ne da aka zo DN suka yi bayani. Sannan bayanin ma fa ba su suka yi da bakinsu ba, kawai sun ce atharaka Allahu alaina, Allah ya kaddara kai lokacin tonon asirin abin da ya zo. Amma wancan mata da ta yi wa Annabi Yusuf sharrin da har ya je prison, ita ta yi daga bayan nasu, kuma ta faɗi gaskiya ma kafin su su faɗi nasu. Qalat imra'atul azizi, da bakinta ta ce: "Al'ana hashashal haq, yanzu gaskiya ya bayyana. Ana rawatuhu an nafsihi fasta, ana rawatu an nafsi, sai zalika liya'lama anni lam akhunhu bil ghaibi Wa anna Allaha la yahdi kaidal kha'inin. Saboda haka tabbas mata suna da makirci, amma makircin maza yana da yawa. Makircin mata a gidan miji ne kadai, amma na maza makirci a ma'aikatu, yadda za a karkatar da kuɗi su ne, yadda za a sace kuɗin su ne, an gane ko, yadda za a yi kaza kaza su ne, yadda za a yi arin gizo su ne. To shine kenan Ubangiji Ta'ala ya ce, Annabi Yusuf ya ce, wa qad ahsana bi, ya'ani wa qad ahsana ilayya. Bi anan yana matsayin ilayya. Haƙiƙa Allah ya kyautata min da ya fitar da ni daga kurkuku. Ku ji ladabin zance. A da zai ce da na shiga kurkuku Allah ya kyautata ya fitar da ni, mutumin kirki in zai faɗi rayuwarsa kar ya riƙa faɗan jarabawa mummuna da Allah ya masa, ya riƙa faɗan na alkhairi, tunda alkhairin ya zo ya manta da sharrin. Kaga bai yi maganar shigansa kurkuku ba, sai ce Allah ya kyautata min da ya fitar da ni daga kurkuku. An gane ko? Kaga bai ambaci shiga ba a matsayin korafi ba, sai ya ambaci fita a matsayin godiya. Shi yasa korafi ba shi da amfani, domin baka isa ka canza kaddara ba. An gane ko? Eh, a'a, na yi ai shekarun baya na yi zazzaɓi, na rame, na lalace, yanzu ba kaka na bulbul ba, to ka bar wancan magana. Shi yasa ya ce wa qad ahsana bi, buɗan bakinsa sai ce ya baba Allah ya kyautata mu. Da kai ne sai ka yi nishi ka ce to baba yau muka fara haɗuwa, ga baba ga mama, sai ka yi nishi, ka yi nishi, ka yi nishi, ka yi kuka, ka share, sai ka ce baba ai na sha wahala da muka rabu da ku, na sha wahala a rijiya baba, kaga zafin rijiyar, kaga duhun rijiyar, kaga wahalar rijiyar, kaga wahalar da na sha kafin na fita, kaga wahalar da na sha a kasuwan bayi, kaga wahalar da baba na sha a aikin bauta, kaga wahalar da na sha prison. Duk bawan Allah na bai faɗi wahalhalun nan ba, sai ya faɗi daɗin da Allah ya basa. Wa amma bi ni'mati rabbika, ni'imar da Allah ya maka ka faɗa, wahala ka ɓoye. Sai ya ce wa qad ahsana bi, Allah ya kyautata mu. Allahu akbar. Kaga bayin Allah na kware. Sai ga kullum muna iya zama, a'a mulkin Buhari, a'a mulkin Jonathan, a'a mulkin Yar'Adua, Obasanjo, wahala kaza. Ka riƙa faɗan alheri mana. Yanzu a shekara ka kwana da yunwa sau nawa? A kwana 360 mafi yawan fa baka kwana da yunwa ba. Saboda haka bakin da zai yi korafin ya riƙa faɗan alkhairi mana. Ga Yusuf anan, wa qad ahsana bi, Allah ya kyautata min in ji shi, iz akhrajani min as-sijn. Wannan yana nuna idan kana raye ka samu ko ka rasa, to ba shugaban ka bane, Allah ne. Dan ai me kake faɗa in kai sujada ka ɗago? Rabbana walakal hamdu, ya Allah na gode maka, ko yabo ya tabbata gare ka, hamdan kathiran ɗaiban mubarakan fihi, mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma bainahuma wa mil ma shi'ta min shay'in badu. Sai ka rufe da me? Allahumma, ya Ubangiji, la mani'a lima a'taita, ba mai hana me abin da ka bayar. In Allah ya baka, shugaban ƙasar ku bai isa ya hana ka ba. In Allah ya baka ya ce za ka ci yan fawa, za ka ci. Wala mutsa limama nata. In Allah ce ba rabonka, ba mai baka. In ka tsaya a nan shi ke da wato mina bil qadr khairihi wa sharrihi. Ba mai bayarwa sai Allah. La khaliqa wala razika illa rabbul ibadi, haka suka ce. Ba mai halitta, ba mai azurtawa sai ubangijin bayi. Sai wani ya ce a'a, zamanin da filin nan naira 30 ne. To a zamanin fili naira 30, yanzu ka zo ka saya 200,000 kana complain. To don me a zamanin dubu naira 30 ɗin baka saya ba? Don lokacin yana da arha, Amma ya gagare ka. Yanzu ko yana da tsada, amma ka iya saya. Saboda haka tsada ba shi ne ba, Allah ya hore maka ka saya. Wani sai ya ce, to zamanin da siminti naira 3 3, to naira 3 3, gine-ginen da aka yi da da ginen da suke yanzu, wannan ya fi yawa. Dala ya hau kaza, sai da dala ya hau bai tare yanzu na ta shimfiɗa kwalta kamar tabarma. Saboda haka wannan duk ba shi ba, da ya hau da kar ya hau, da ya yi bakton da ya dungure, dala ya hau, ya yi bakton, ya yi dungure, ya yi tsallen kwado, ya yi tafiyar kunama, ya yi tafiyar kadangare, duk ba shi ba. Kawai Allah ya baka na biyan buƙata kawai. Me iyaka. Saboda haka mu gane wannan, mu gane wannan. A wahalhalun kuma al'umma suna ci gaba. Menene matsalar? Ba ma godiya ne. In za mu gode shi kenan. Shi yasa Annabi Yusuf a wahala ya rayu, baina ghayabatul jubbi, tsakanin ghayabatul jubbi kwa fi wa baina riƙi da bauta, sannan kuma da zama hadimi da prison, amma yana cewa Allah ya kyautata mishi. Wa qad ahsana bi kenan, ya ce Allah ya kyautata mishi. Idh akhrajani min as-sijni, yayin da ya fito da ni daga kurkuku. As-sijin shine kurkuku. Qur'ani suratu Yusuf yayi maganar prison ƙwarai da gaske, yayi ta maimaitawa. Ya fara tada maganar a harshen wannan matar da ta yi wa Annabi Yusuf sharrin zina. Wala in lam yaf'al ma amuruhu la yusjananna, za sa shi kurkuku. Sai na biyu, qala rabbi sijnu ahabbu ilayya, ya Allah, kurkuku na fi so. Sai kuma wa dakhala ma'ahu sijna fatayan, ya shiga kurkuku da matasa biyu. Sannan kuma sau biyu yake cewa ya sahibai sijin, na farko a arbabun mutafarriquna, sai na biyu ya sahibai sijin amma ahadukuma fayasqi rabbahu khamra. Sannan kuma ƙarshe yanzu abunan kai, wa qala al maliku inni ara saba sama, da sarki ya faɗi mafarkinsa shine kenan. Sai ɗayan yake cewa aha, wa qala alladhina jamin wa da karba ada umar ana wa nabikum bita Yusuf ayyuha siddiqu, a nan bai kira kurkukun ba. Wa qala al maliku tuni, amma ƙarshe ana ya ce rabbi, ana yake cewa qad ahsana bi id akhrajani min as-sijn. Ya ce sijin sijin so biyar, yusjananna a matsayin fi'ili sau ɗaya. To kaga ya ce Allah ya kyautata min da ya fitar da ni daga kurkuku. Tun a nan ya nuna maka ba duk wanda ya zauna a kurkuku ne mai laifi ko mutumin banza ba. Cikin annabawan Allah gashi na Annabi Yusuf ya zauna a cikin kurkuku. Banda shi annaba da yawa sun zauna, da shi ba duk annaba 100,000 nan Allah ya ba mu tarihinsu ba. Annabi Yusuf ya zauna a kurkuku, ya zauna a prison. Kaga a prison ya zauna da mutanen banza da mutanen kirki, da masu kisa da 'yan ta'adda da mashaya da 'yan giya da 'yan wiwi, duk ya zauna da su a cikin kurkuku. Wannan yana nuna zamansa a kurkuku, zaman mutum a kurkuku kadai baya sa ka yi masa mugun zato. Manya-manyan malaman duniya sun zo na kurkuku. Ka ɗauki su Shekul Islam Ibn Taymiyya, shekaru sama da 30 yana kurkuku, kuma yana karantarwa, yana ilmantarwa. Kurkukun da ya zauna, ɗalibinsa Ibn al-Qayyim ya zauna, jikan jikansa cikin ɗalibai Nasiruddin Albani ya zauna a kurkukun da suka zauna ɗin. Ka je ka karanta littafin al-Imam al-Albani, Hayatuhu Da'watuhu Juhudu fi Khidmati Sunna na Sheikh Muhammad Bayyumi, za ka samu bayani a kansa. Ya zauna a kurkuku. Yanzu malaman Saudiya da yawa, yanzu kurkukun Saudiya cike da malamai, cike da malamai suna nan a cikin kurkuku a nan Saudiya. Ka duba a nan Najeriya, Shek Abba Aji wannan sau nawa ya zauna kurkuku a Borno, ya ta haƙuri, ko daga baya ko ya zama tauraro a duniya, Allah ji kansa da rahama. Ka ɗauki su Sheikh Albani Zaria ya zauna a kurkuku. Duka kuma faɗan gaskiya ne ko gwagwarmaya ko sharri. Saboda haka ba duk wanda ya zauna a kurkuku kawai za ka yi masa mugun zato ba. Akwai wanda ya yarda ya aikata ta'asa ya zauna a kurkuku. Kai don me ba za ka yarda ka faɗi gaskiya ko da zai kai ka kurkuku ba? Saboda haka Annabi Yusuf tsohon fursuna ne. Shi yasa duk lokacin da aka kai ziyara prison sai a riga gaya fursunoni, ba wai muna muku mugun zato ba, wannan halin da kuka tsinci kanku a kurkuku, Annabi Yusuf ya tsinci kansa. Sannan kuma har ya fita bai zama ɗan ƙwaya ɗan wiwi ba. Ashe a kurkukun kana iya zama ka zama mutumin kirki, ka riga alwala, kana sallar dare, kana ƙiyamun laili, ka mayar da wannan wata jarabawa ce, ka mai da ita sabon rayuwa. In kana da ilimi, ka ci gaba da wa'azi da karantarwa a ciki. In baka da ilimin addini, ka samu waye fi ka ilimi, ka karu da shi. Haka ake zama. Ka duba waɗanda Turawa suka yi ta garkamewa a gidan yari, sai ga sai sun garkame mutum, shikenan sai mutumin a gidan yari din sai ya haddace Ƙur'ani ya fito. Sai ga ya fito, yana fitowa sai ya yi walimar sai ya haddace Ƙur'ani a kurkuku. Sai ce tun da ya yi zaman kurkuku zama ne na kaɗaici, to bari ya karanta Ƙur'ani ya riga ɗebe masa kewa, bari ya haddace ta. Akwai kurkukun da ma aka yi a ƙasashen Turai ɗin nan suna haddan Ƙur'ani, akwai surar da ba su iya ba. To surar nan ba su iya karanta ta ba, kuma kurkukun ba a bari a shigo da Ƙur'ani sai dai wanda ya haddace abu nan. To wanda ya zo ya ta karantar da su, akwai surar da bai da ita. To shine kenan sai wani ya zo daɗin fitansa daga kurkuku ya yi, yana fita sai ya je ya haddace surar a wajen malamai daga waje, sai je ya aikata laifi da gangan a wannan garin. Sai aka zo aka yanke masa, da aka zo shari'a ma ya ce ya amsa laifinsa, kawai a yanke masa hukunci. Aka kai shi kurkuku, sai ya ba da wannan surar kafin ya bayar da surar. Ka dubi yadda suka sadaukar da rayuwarsu fit ta'alim wa ta'allum, wajen neman ilimi da koyarwa. Haka suka yi. A kaga yanzu nawa ne kana prison ka koyi ɗinkin hula, ka koyi kaza, ka koyi kaza. Yanzu da zaka ga fursunoni yanzu ana kyautata musu, za ga yan gari na ziyara, na kai kaza, a buɗe musu karatun Ƙur'ani, su yi haddan Ƙur'ani, a karantar da su aƙida, a karantar da su kaza. Kaga ko da zai fito daga prison da niyyar ya ɗau fansa akan wanda ya yi silar tafiyarsa, to an ba su addini, an ba su imani, an ba su imani da ƙaddara. Kaga yana fitowa sai ya buɗe sabon shafi na rayuwarsa. Baya nuna don mutum ya lalace ya zama kwandam. Na sha faɗan wani, akwai shekaru sama da 20 baya, lokacin muna ƙanana muna zuwa wa'azi. Akwai Malam Bayi da kuke gani, akwai babansa Malam Hassan Shara, Allah ji kansa da rahama. Mun shiga a kori kurarsa, muna zuwa wani lungu a Haul don wa'azi. Muna zuwa sai muka gano wani yana fitowa kawai, sai Malam Hassan Shara, baba Malam Bayi, ya ce birki, aka tsaya. Sai aka fara masa fada, ana kiran sunan shi. Dan ina kiran sunan shi yanzu za ku san shi. Ana kiran sunansa, ana cewa kai yanzu ba za ka daina shan giyan nan ba, ba za ka. Aka haushi da fada. Sai aka ce shiga motar. Ya shiga motar. Muna tafiya sai da ya mana aman giya a motar. Aka ɗibi ƙasa aka zuba, aka je aka gama wa'azi. Amma ana tafiya fa a motar, duk da taɓan nan ba wanda baya masa fada. To wallahi tallahi da muka je muka dawo, mutumin nan kullum in zai wannan misalin sai ya zo a raina. Babban limami ne a Juma'a, kuma yana cikin manya-manyan malaman jiharsa, amma ɗan giya ne, ɗan wiwi ne. Kuma a inda yake ma ba wanda ya kai sa ƙwarewa shi ma a karatu. Saboda haka ka bar ganin wasu a gidan giya a Kampala a zube, wallahi da yawa za su kwaskwaro, barin ga maka su yi amfani.
Banda shi, mun yi wani malami, shi ma ɗan giya ne, ɗan wiwi ne. Ya zo ya ware, shi ma ya zama babban malami, har mu ma ya karantar da mu. Kuma har ya karantar da mu, ya karantar da malamai da yawa a garin nan. Akwai wanda ya fi wayannan gaba ɗaya, ya fi wayannan gaba ɗaya a malanta a wannan jihar, kuma ɗan giya ne da. Yanzu ko fuskar shi ka kalla, baka isa ka ce ya sha giya ko da wasa ba. Wasu mala da mu zai san su. Saboda haka da shi rayuwa, kar mutum ya ce wai shi ya zama kwandon, babu amfanin da zai yi. Kawai dai mutum ya daina aibanta wasu, don shi ma in za a yi ruwa zai zama babu kyau. Kawai wanda ya gyaru ya gyaru, kawai sai a ci gaba. To shine kenan a nan Annabi Yusuf ya ce Allah ya kyautata min iz akhrajani min as-sijni, yayin da ya fitar da ni daga me? Kurkuku. Malamai suka ce in ka kalli wannan abun ƙwarai da gaske, cewa Allah ya kyautata masa da ya fitar da shi daga kurkuku. Ai Annabi Yusuf alaihi salam ya fada cikin matsaloli biyar, Allah ya fi fitar da shi daga gare su ɗaya bayan ɗaya a matsayin ni'ima fitarwa. Na farko, ya zauna a rijiya, fitansa daga rijiyar ni'ima ce. Ya zama kasuwan bayi, fitansa daga kasuwan bayi aka saye sa gidan mutunci ni'ima ce. Sai na uku, ya zama bawa, fitansa daga bautan don ya zama hadimi a gida, shi ma ni'ima ce. Na huɗu, an masa sharrin zina, fitansa daga wannan sharrin shi ma ni'ima ce. Na biyar, ya shiga kurkuku, fitansa daga kurkukun ni'ima ce. Amma dukkaninsu biyar ɗin nan bai ce wa qad ahsana bi idh akhrajani min ghayabatil jubbi wa idh akhrajani min ar-riq ko min al-khidma ko kuma min sharri zina ko sai kawai zo ɗauki mina sijini na kurkuku, wanda sauran duka ka ɗauka da sauƙi. Dukkanin matsi da Annabi Yusuf ya tsinci kansa a ciki, wanne fi tsanani? Na san tsananin na farko ne da na ƙarshe. Me ya fara samun shi a farko? Jefa shi rijiya. Me ya same shi a ƙarshe? Kurkuku. To da zaman kurkuku da zaman rijiya, wanne ya fi kunci? Zaman rijiya. An gane ko? Zaman rijiya ya fi kunci, tunda har Ibn al-Jauzi ya ce fa in qila kaifa tawalad ala Yusuf ni'amun khamsa fa maktisaruhu ala dhikri sijni wa halla dhakara al-jubb wa huwa as'ab. Yace dan me bai ambaci zama a rijiya ba, tunda da ya zama a rijiyar ya fi wahala. An gane ko? Ta ina za a ce zama a rijiyar ya fi wahala, ya fi kunci da tsanani da wahala? Na ɗaya, shi yaro ne. Yaro yanzu abu kaɗan ma yana tsorata shi, ballantana a zo a jefa shi a rijiya. Kuma kaga a kurkuku shi da mutane ne da yawa, suna iya ɗebe masa kewa. A rijiyar nan shi ɗaya. Sana a kurkuku kaga da rana za ga haske, mai yiwa dare ne kaɗai duhu, mai yiwa ma kunna musu a ci balbal. A rijiyar nan kuwa dare da rana shi ɗaya ne, kuma duhu ne, kuma a jeji ne. Kuma duk wanda aka jefa shi a rijiya ya je, ai da wuya ya je lafiya bai kukkuje ba. To kaga ai wannan ya fi wahala. Amma dan me bai ce wa qad ahsana bi iz akhrajani min aljubbi, bai ce Allah ya kyautata mun da ya fitar da ni daga rijiya ba, duk da rijiyar ya fi wahala, sannan fitar da shi ya fi jin iska Da ni'ima. To a nan malamai sun kawo dalilin ambaton kurkuku da barin rijiyar. Ibn Jauzi ya kawo uku, Ibn Kathir ko ya kawo su kare-kare a kai. Na Ibn Jauzi na ɗaya, annahu taraka dhikral jubbi takarruman li'alla yadhakkira ikhwatahu sani'ahum. An gane ko? Ya ambaci kurkuku don karramawa, ya ƙi ambatar rijiyar don karrama 'yan uwansa. Wa ya jefa shi rijiyar? Su ne 'yan uwan nasa. Kurkukun kuwa su ne suka jefa shi? Ba su ba. Wayanda suka jefa shi kurkuku ba sa wurin. Shi kuma 'yan uwansa ne suka jefa shi rijiya. Falamma zahabu bihi wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabatil jubb. Sun sa shi rijiya kuma sun nemi ya yafe musu. Ya ce la tathriba alaikum al-yawma, ya musu alƙawari wannan magana ba za a sake tayar da shi ba. Ba mun yi bayani akan wannan ba? Ba zan sake tayar da wannan zancen ba. To da ya ce wa qad ahsana bi idh akhrajani min al-jubbi, yan uwan sai su tsugunar da kai su ji kunya a lokacin. An gane ko? Baban su ko ya sake dan jin haushin su a lokacin. Kuma alkawarin da ya cewa la tasriba alaikum, ba zan sake ambatan wannan laifin ba, ya warware wannan abu. Shi yasa bai ambato batun kurkuku ba. Kun fahimci wannan? Yawwa, wannan shine dalili. Akwai malaman da suka tafi akan wannan tafiyar cewa kar ya tayar da wa 'yan uwansa tashin shina. Ko da matarka ce ko ba ka ba, wata fada ta cije ka ko sai da aka yi ɗinki, shi ke aka yi sulhu kace ka yafe. To bai dace kuma wata rana ana hira ka ce ka ɗauko maganar ba, ko ba ka, tunda ya wuce ya wuce. Babu wanda suke buƙatar wa'azin nan kamar mata, sai su yi faɗa da mijinta a sasanta su. To duk ran da bala'i a matsala ya faru sai an yi muraja'a. Yadda za ka yi sulhu ka gaji, don za ta fara ɗaukowa kaba'ira da saga'ira da miskala zarratin da ya ce sharan ya rahu ɗin nan, to ita sai ta kawo. To kaga ya kamata abin da aka ce ya wuce ya wuce. To shi yasa bai kama. A amsa na biyu, wasu suka ce ana kharaja min al-jubbi ila rik wa min as-sijni ila al-mulk. To bai irga fitansa daga rijiyar a matsayin ni'ima ba, sai irga fitansa daga prison, kurkuku ɗin, a matsayin ni'ima. Don da ya fita daga rijiyar ba ni'ima ba ne fitan, amma daga nan ya koma kasuwan bayi. Kaga ya fita ne daga matsala zuwa matsala. Amma kurkuku, da ya fita daga kurkuku sai zuwa mulki. A rana aka yi masa naɗi, shi minista ne na musamman. Wa qala al-maliku utuni bihi astakhlisu li nafsi. Shugaban ƙasa ce a je a zo da Yusuf a kurkuku yau yau ɗin nan, zan keɓance shi don kaina da mukami mafi gwaɓi a ƙasar nan. Annabi Yusuf yana zuwa, qala innaka al-yawma ladaina makinun amin. Take Annabi Yusuf ya bada application ɗinsa, amma oral, a rubuce ne, shafawi ba a rubuce ba. Ij'alni ala khaza'inil ard inni hafizun alim. Sai ce an baka. Wa kazalika makkanna li Yusuf. A ce kana prison, kana kaskantacce a cikin yagaggun tufafi na uniform na prison, ka ɗibi shekaru 5, 7 kaza, kana cikin aikin wahala da kaza. A ran da ka fito, a ranar ka zama ministan tattalin arziki, a ranar ka zanto an baka wuka da nama, kai mai faɗa a ji a ƙasar ku, kuma na shugabanci ne na ƙasa. Kai wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce. To shi yasa ya irga shi a matsayin ni'ima, dan da ya fita daga kurkuku sai ya zama kuma babba a gwamnati, ya samu kami, ya samu mulki. Shi yasa ya irga ya ambace shi a nan, da yana ambata abin da yake ihsani. Dan kaga a rijiya da aka fitar da shi ya zama bawa kasuwan bayi. A kasuwan bayi kuma da ya fita aka saye shi ya zama hadimi. Daga hadimi aka masa sharrin zina, daga sharrin zina kuma Duk da an wanke shi, amma ana wanke shi, qala rabbi sijna, sai koma kurkuku. Kaga matsalar da yana fita daga shi sai mulki, shine kurkukun. Shi yasa ya ce wa qad ahsana bi idh akhrajani min as-sijni, li'annahu lamma akhrajani min as-sijni adkhalani fi daril mulk, ya shigar da ni gidan mulki. Kun fahimci wannan? To shi yasa ya ambaci kurkukun, bai ambaci rijiya da sauransu ba. Saboda haka fakana hadhihi ni'ima aufa, wannan ni'ima na fita daga kurkuku shi ya fi, tunda da aka fita sai aka shiga daɗin da ba ta da iyaka jama'a. Iyakarta har ƙarshen rayuwarsa. Abin da yasa na ce ba ta da iyaka, don akan mulkin nan yake har ya mutu. Yana mutuwa kuma ya wuce aljanna, don ba wanda ya sai ce Yusuf yana wuta. A magana ta uku, wasu ka ce abin da ya sa ya ambaci kurkuku, shi rijiya bai daɗe a ciki ba, kurkuku fa ya yi shekaru a ciki. Ko fahimta? Rijiya bai fi yini kwana ko kwana ɗaya ko na makamancin haka, amma kurkukun ya daɗe, ya yi shekaru a ciki. An gane ko? To kaga shi ya sa kaga zai ambaci mai fitansa daga kurkukun a matsayin ni'ima. Haka nan a daɗewarsa a kurkuku, shigansa kurkuku shi ya ce shi ya zaɓa, daɗewarsa a kurkuku laifinsa ne. Ana ta ya maɗiɗin ya neme ta da zina. An gane ko? To shi ne kenan ya ce to da ya riƙe yawo ba mutunci. Shi yasa ba abin da ya fi girma a kanka ka kiyaye kamar mutuncinka, babu kuma kamar mutuncin mata. Barga gani kai yanzu matashi ne, baka san me za ka zama a gaba ba. Duk nigancin da kake ji da shi, kar ka yanke tsammani, in Allah ya so wata rana sai ka zama babban shehi a ƙasar nan na addini. Don da yawa an yi wannan, ba na yi muku misalan nan ba yanzu? Ko baka san wani irin ɗa za ka haifa ba. In Allah ya so kana nan, wallahi sai ka haifi wanda zai yi limanci a Saudiya. Yanzu Pantami bai karanta a Jami'atul Islamiyya ba, bai karanta da kwamfuta ba, to ba a haifansa aka yi ba. Ballantana yanzu da ake zamanin siyasa, in ka ɓata rayuwarka sai ɗanka ya taso sai a kwakulo tarihin uban shi. Musamman kaga ko da iyaye da suka gabata su zamaninsu babu wayoyin nan, amma kai duk hoton iskanci kayi ka sake wa duniya. An gane ko? Kin yi hoton fitsara kin sake, kin yi bidiyo mummuna na TikTok kin sake, shikenan sai Allah ya kaddara kuma kin zo kin haifi ɗa ya zama babban shehin musulunci. In arna sun so su yi masa adawa sai su turo su ce ga hoton uwar shi. Saboda haka ba yau ɗin za ka duba ba, gaba za ka duba. Duk wanda kaga ya zama wani a ƙasar nan ta fuskar ilimi na addini ko na zamani, ko ya zama gwamna ko ya zama shugaban ƙasa, wallahi da bai san zai zama ba. Ya fi shekara 20 ne Professor Baba Gana Umar Zulum, gwamnan Borno, yake tuka tasi Umarari a Baganaran, direban tasi ne shi. Lokacin ya san zai zama gwamna ne? Bai sani ba. Dukkanin wayannan yanzu ka dubi matsayin da Tukur Buratai ya riƙe, Allah mashi albarka, ka je ka ga ƙauyen da aka haife shi. Amma yanzu ko America ko Rasha zai shiga ko ina ne, duk ƙasar da ake tsiyan an san tsohon janar ne ya riƙe ƙasar, ya yi suna. Saboda haka duk abin ba yanzu ba ne. Ko da yanzu kana sha'awar ka yi iskanci ka yi tsiyar, akwai lokacin da shekarunka zai ɗan tafi, sai ga ba za ka iya ba, sai ka dawo ka riƙe carbinka. To daidai lokacin kuma ka cika duniya da tsiya. Facebook ɗinan da kake gani gidan ajiye sharri ne, bari in gaya maka. Saboda haka mu kiyaye wannan. Shi yasa kaga Annabi Yusuf alaihi salam Shi ya zaɓi zama a kurkuku ɗin, ya ce tunda yana ta yawo ba mutunci, to bari ya zauna a kurkuku. Ɗaya kenan. Kuma daɗewarsa a kurkuku laifinsa ne. Kamata ya ce, "Ya Allah, ka cire ni daga kurkukun nan," sai bai yi haka ba. Wanda ya fassara wa mafarkin, ɗayan da ya zo fita daga kurkuku sai ya kira shi, ya ce, "Udkurni inda rabbika, in ka fita da Allah, in ka je wajen shugaban ƙasa, tunda zai ɗauke ka kana aikin kuku a gidansa, da Allah ka yi masa magana ta sharri aka yi mun fa, ba laifi na ba ne, ka yi masa magana a cire ni." Fa an sahu shaytanu zikr rabbih falabita fi sijni bid'a sinin. To shi yasa tunda shigansa kurkuku zaɓinsa ne, kuma daɗewarsa sakacinsa ne. To shi yasa da Allah ya fitar da shi daga gare ta, ya irga shi a matsayin ni'ima. Wayannan su ne dalilan ambaton kurkuku da yi da bai ambaci rijiya ba, wanda Ibn al-Jauzi ya kawo cikin Zadul Masir fi ilmi tafsir. Amma akwai ƙarin da suka kawo, ƙarin da suka kawo ya ce shi ma ya jaddada wancan, Yusuf shi ya zaɓi shiga kurkuku. Idkhaluhu, dukhuluhu sijin kana bi ikhtiyari, shi ya zaba, ya ce, "Rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilai." Amma shigan rijiya ikhtiyarullah, zaɓin Allah ne, tunda bai ce, "Ya Allah, ka sa su sa ni rijiyar" ba, Allah ne ya kaddara masa, Allah ya zai fitar da shi. To kaga shi kurkukun kuwa shi ya daga hannu, "Rabbi as-sijn ahabbu ilayya," shi ya roƙa. To kaga shi yasa ya ambace ta fitansa daga kurkuku, don shi ya roƙi shiga kurkukun, amma bai yi maganar rijiya ba, don abu ne Allah ya zaɓar mishi. To kaga bai kamata ya ambace ta ba, sai dai ya miƙa wuya. Wannan kenan. Akwai bayanin da Ƙurɗubi ko ya ƙara, ya ce li'annahu kana fi sijni ma'al lusus wal usat wa fil jubbi ma'allah. Abin da ya sa ya ambaci fitansa daga kurkuku ni'ima ce, kurkuku gida ne da ya zauna tare da barayi, tare da 'yan fashi da makami, tare da masu kisan kai, tare da mayu da matsafa da 'yan ta'adda kala-kala. Kaga ya sha wahala irin wannan zaman. Shi yasa ya irga fitarsa a matsayin ni'ima daga kurkukun nan. Amma zamansa a rijiya, ya zauna ne tare da Allah, ba ɗan iska, ba ɗan wiwi, ba ɗan guguwa, babu ɗan ƙura. Allah ne yake tare da shi. Allah ne na biyunsa. Thaniya ne kenan jama'a ko? To kaga daga shi sai Allah, wa fil jubbi ma'allahi ta'ala. Ma yakunu min najwa thalathatun illa huwa rabi'u, wala khamsatun illa huwa sadisu, wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum. To kaga a kurkuku ya ga iskanci, ya ga yan iska, ya ga yan wiwi, ƙarshen da ya ga ana bautan gunki, zai iya yiwuwa ma ya gan suna zina, idonsa ya gane masa abubuwa da yawa. Shi yasa ya irga fitansa daga kurkuku a matsayin ni'ima ne. An gane ku? Wannan kenan. Shi yasa ya faɗi wannan. Kuma ya shiga kurkuku don babban muhimmin abu, zargi na zina, sai ya fito a matsayinsa na wankakke. Shi yasa ce, "Wa qad ahsana bi idh akhrajani min as-sijni." Saboda haka tafsirinmu na yau mun sharha, mun yi tafsirin "wa qad ahsana bi idh akhrajani min as-sijni". Gobe ko insha Allah sai mu ɗauki "wa ja'a bikum min al-badawi". Abinda muka faɗa na daidai, Allah sa mu tarayya a lada. Kuskure ko kuma tuntuɓe harshe, Allah ya fi.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه،